Muna neman abinci a waje ba tare da an zo an ba mu lokaci ba, kawai an zo an ce mu tattara ina mu ina mu mu fita mu bi gurin. To mu kuma a matsayin mu na masu iyali, muna da iyali, muna da iyaye, muna da ƴan uwa waɗanda duwa ƙasar mu suke ci. Saboda haka ya kamata a ce a taimaka a neman mana mafita, mai girma gwamna. Dan Allah dan Annabi, albarkacin wannan watan, dan Allah a taimaka a neman mana mafita.
Kamar wani sana'o'i kuke a wajen?
Mu muna kanikanci ne, a cikinmu akwai kanikawa, akwai masu shago, akwai masu sai da fiye wata, akwai 'yan doko ma waɗanda du gaba ɗaya da nan wajen suka ta. Allah ne gatanmu, nan wajen ne gatanmu. Kowa da kowa da ka sani akwai kowa da kowa a gurin wanda yake nema da dama. Wani sai ya fito ya nema zai kai wa iyayensa su ci, wani kuma sai ya fito ya nema sannan zai kai wa iyalansa su ci. Yanzu kaga kamar ni, mata na biyu, 'ya'yana sun kai 15. Bayan waɗannan ga iyayena da suke a ƙarƙashi na. Yanzu aka ce an tashe da ranar, ya ilahi, ina zan susa kaina? Dama wannan waje dama an bamu shine, an ce gashi nan mu riga mu zauna. To kuma mun riga muna zaune. Mu abin da muka riga muka sani, duk lokacin da aka ce za a zo a yi wani abu, za a tashe ku, gwamnati mai adalci takan ce ga wani waje da za ku koma, tunda nan an ga ƙoƙarin da kawai kun raya wajen nan, amma ga wani waje da ya kamata a ce ku koma da za ku riƙe kawunan ku, ku taimaki yan uwanku, ku taimaki iyayenku. To amma wannan mu ba a ce mana komai ba, kawai an zo an mammana mana "remove Karota, remove Karota", kawai mu tashi mu fita. To ya ilahi, ina za mu sa rayuwar mu a wannan yanayi da muke ciki?
Muna neman ɗauki dan Allah dan Annabi, gwamnati ta duba ta shawo kan wannan matsala, saboda ba mu san me za mu zama nan gaba, saboda an samu wannan hali wanda 'yan uwanmu sun ji ba su ji daɗi, mu ko ba ma jin daɗi. Saboda haka mu ne cin su, mu ne shan su, muna da mata, muna da 'ya'ya. Bai kamata a ce kwatsam an zo an tashe mu da kan. Saboda haka mu muna neman mafita, saboda gwamnati ta duba mu dan Allah dan Annabi, ba dan mu ba, dan darajar wannan watan da muke a cikin sa.
Wannan ba shine kusan faro ba da ake samun irin wannan zanga-zanga a Kano ta ma'aikata ko kuma wasu 'yan kasuwa da aka tashe su suke jin ba a yi musu adalci ba. Idan ba a manta ba, ko a makonni da suka gabata, waɗanda suke sana'a a nan kusa da gadar Dangi Sabuwa su ma sun yi zanga-zanga saboda tashinsu da aka, kuma 'yan karotan haske, wato ake zargin 'yan karota sun kwashe musu kaya da kaji da kuma abun masarufi na yau da kullum. To idan hali ya za mu taɓa alli da ita hukumar Karota don mu ji a dalilin da yasa suka tashe su, kuma ko za a samu maslaha a nan gaba. Sai ku biyo mu a cikin shirye-shiryenmu na nan gaba don ji daga hukumar ta Karota. Ni Tukur Su nake cewa a ci gaba da kallo lafiya.
Allah.